An rufe tare da toshe manya-manyan hanyoyi mashigar babban birnin Tel Aviv na ƙasar Isra'ila. Dubun dubatar mazauna garin da a safiyar wannan rana sun sake fantsama cikin garin na gabatar da wata ƙarfar zanga-zanga a yunƙurinsu na ayyana sakin waɗanda ƙungiyar Hamas ta garkuwa da su a cikin zirin Gaza. Mazauna da yankunan na Isra'ila suna ƙara tunatar da gwamnatin ƙasar cewa babu gudu ba ja da baya akan yunƙurinsu na ganin an sasanta da ƙungiyar Hamas domin sakin waɗannan ƙungiyar ta garkuwa da su tun a harin 7 ga wata. Zuwa yanzu dai an tabbatar da cewa an kame mutum 17, hukumomin tsaro na cikin ƙasar ta Isra'ila sun kame mutum 11 masu gabatar da zanga-zangar tare da tarwatsa zanga-zangar a gurare da dama, yayin da aka tabbatar da direbobin wasu motoci sun fito tare da farmakar ɗan zanga-zanga, inda aka tabbatar da wasu ba'ari na cikin jama'a masu gabatar da zanga-zanga sun tsira da munanan raunuka. Mazauna ƙasar dai suna kiraye-kiraye akan cewa a yi mai yiwuwa gurin ganin an sasanta da ƙungiyar Hamas tare da sakin waɗanda suka garkuwa da su tun a harin 7 ga wata, inda suka ayyana yunkurin mamaya da ƙasar Isra'ila take yi a matsayin abin da bai dace ba, wanda zai ƙara sanya rayukan waɗanda aka garkuwa da su a cikin zirin Gaza a matsayin cikin wani babban hatsari. To amma har zuwa wannan lokaci fa shugaban ƙasar ta Isra'ila tare da wasu daga cikin jigajigai na mulkinsa sun kafe akan ƙudurin ƙara zama a teburin sulhu, inda suka zaɓi hanyar mamaya ta hanyar amfani da ƙarfin soji a matsayin hanya guda ɗaya tilo da za ta iya kuɓutar da jama'a, hanyar da Hamas take gani a matsayin wasu hanya ce mai barazana wadda ta ayyana rasa rayukan waɗanda ta garkuwa da su matuƙar Isra'ila ta ce za ta ɗauki yunƙurin mamayar yankunan Gaza ta hanyar amfani da ƙarfin soji. Wasu mahara a jamhuriyar Nijar sun kashe mutum 20 biyo bayan wani hari da suka kai a yankin Tilaberi na ƙasar ta Nijar, inda aka tabbatar da maharan sun ware maza daban mata daban tare da yi wa mazan yankan rago. A lokacin da jami'an tsaron, a lokacin da rundunonin tsaron yankin Nijar, Mali da Burkina Faso suke gudanar da wani taron tattaunawa a can birnin Moscow na ƙasar Rasha tare da shugaban tsaro na ƙasar akan hanyoyin da za a bi domin daƙile hare-haren 'yan bindiga a cikin yankunan. Rundunar dakarun mayaƙan IDF na ƙasar Isra'ila sun kai wasu munanan hare-hare a yankunan ƙasar Yaman. Harin dai ya biyo bayan wani martani da rundunar ta Isra'ila ta ayyana sakamakon wani hari da mayaƙan Houthi suka ayyana sun kai cikin gidan Isra'ila a baya-bayan nan, wanda harin kuma ya samu nasarar sauka, inda suka hara wasu daga cikin manya-manyan airport ɗin cikin ƙasar Isra'ila, ciki ku hadda Ben Gurion Airport, inda mai magana da yawun ƙungiyar ta Houthis wato Yahya Saree ya ayyana sun yi amfani da makamin Fatah tare da makamin Palestine 2, inda ce sun samu nasarar kai hare-haren nasu ba tare da tangarɗa ba. Sai dai ƙungiyar ta IDF, sojin ƙasar Isra'ila, sun samu nasarar lalata wani gidan wuta wanda aka kasance gidan makamashi ne na ƙungiyar ta Houthi na ƙasar Yemen wanda ake kira da Sana'a, inda suka tabbatar da samun nasarar lalata gurin tare da wasu farmake-farmake a cikin yankunan da suka ayyana na cewa na mayaƙan na Houthi ne. Ana sake ci gaba da samun sato kasa katsi tsakanin mahukuntan Turai da shugaban ƙasa Trump biyo bayan ganawa da takwaransa na Rasha a baya-bayan nan, inda shugaban da ƙasashen Turawa suka ayyana cewa su ma za su jagoranci zaman da za a yi a ranar Litinin tsakanin shugaban ƙasar Rasha tsakanin shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky da shugabannin ƙasashen nahiyar Turai, musamman 'yan ƙungiyar tsaron nan ta EU, ma'ana European Union, domin tabbatar da an kawo ƙarshen zaman doya da manjan da yake gudana tsakanin ƙasar Rasha da kuma hukuntan Turai, inda a baya-bayan nan shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin ya ayyana gwajin wani sabon makami a yankunan ƙasashen na Turawa wanda ya ayyana sunansa da nuclear ballistic missiles, wanda ya ce abin wani martani ne ga shirye-shiryen na ƙasashen Turawa da suke yi na kawo tsaiko ga yankunan ƙasar Rasha sakamakon ci gaba da taimakawa yankunan ƙasar ta Ukraine da makamai masu cin dogon zango a yunkurin da suke na taimakawa ƙasar domin kare kanta daga har-haren ƙasar Rasha.